اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك.
Sai karanta wannan addu'a ya ce, Allahumma iyyaka na'budu, Allah gare ka kaɗai muke bauta, wa laka nusalli wa nasjudu, gare ka kaɗai muke sallah kuma muke yin sujjada, wa ilaika nas'a wa nahfidu, gare ka muke sauri kuma muke gaggawa, narju rahmatak, Allah muna roƙon rahamarka, wa nakhsha azabak, Allah muna tsoron azabarka, inna azabaka, haƙiƙa azabaka bil kafirina mulhaq, abar riskawa ce ga kafirai. Wasu kan karanta mulhiq, mai riskuwa ce ga kafirai. Allahumma inna nasriskawa ce ga kafirai. Wasu kan karanta mulhiq, mai riskuwa ce ga kafirai. Allahumma inna nasta'inuka, Allah mu muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna kuma neman gafararka, wa nusni alayka alkhaira, muna kuma kirarin alheri a gare ka, wala nakfuruka, Allah ba ma kafirce maka, wa nu'minu bika, Allah mun yi imani da kai, wa nakhda'u laka, Allah muna kwantar da kai gare ka, wa nakhla'u man yakfuruka, Allah muna kunce abota da ga wanda ya kafirce maka. Azzikiru aqiba salam min alwutri, idan mutum yayi sallama daga wutiri, an so ya karanta wannan kafa uku ya ce,
سبحان الملك القدوس.
Ya maimaita wannan sau uku ya ce subhanal malikil quddus. Ya karanta
الملك القدوس.
Ya maimaita wannan sau uku ya ce subhanal malikil quddus. Ya karanta sau uku kuma ya ɗaga murya, sannan ya ce,
رب الملائكة والروح.
Ya ce subhanal malikil quddus salasa marrati wa salisatu yajharu biha wa yamuddu biha sautahu wa yaqul. In ya ce subhanal malikil quddus a ɓoye, subhanal malikil quddus a ɓoye, ta ukun sai bayyana ya ce subhanal malikil quddus rabbil mala'ikati war ruh. Wannan shi ake bayan an yi wuturi. Idan mutum ya shiga damuwa, ya shiga baƙin ciki, ya shiga tashin hankali, yana neman Allah iyaye masa da gaggawa, to sai karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني عبدك ابن عبد.
Ya masa da gaggawa, to sai karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.
Duk bala'in da mutum ya shiga na damuwa a rayuwa, ya lazumci karanta wannan addu'a ya dinga cewa, ya lazumci karanta wannan addu'a ya dinga cewa, Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, Ibnu abdika, Allah ni ɗan bawanka ne, Ibnu amatika, Allah ni ɗan baiwarka ne, nasiyati biyadika, Allah makwarkwaɗon kaina tana hannunka, madin fiya hukumuka, Allah hukuncinka zartacce ne a kaina, adalun fiya qada'uka, Allah hukuncinka a kaina adalci ne, as'aluka bi kulli ismin huwa laka, Allah ina roƙonka da dukkan wani suna da yake naka, sammaita bihi nafsak, wanda ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabik, ko wanda ka saukar a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko wanda ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'sarta bihi fi ilmi ghaib indak, ko kuma ka keɓanta da shi a cikin ilimin da ke fake a gurinka, wanda ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'sarta bihi fi ilmi ghaib indak, Ko kuma ka keɓanta da shi a cikin ilimin da ke fake a gurinka. An taj'ala al-Qur'ana al-azima, ina roƙonka ka sanya Alƙur'ani rabi'a qalbi, ya zamo gajiyar zuciyata, wa nura sadari, ya zamo haske a ƙirjina, wa jala'a huzni, ya zamo sababin yaye baƙin cikina, wa zahaba hammi, ya zamo sababin tafiyar abin da ke damuna. Ko ya karanta wannan addu'a in yana cikin damuwa ya ce:
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
Yace: Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min alhammi wal hazan.
الرجال.
Yace: Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min alhammi wal hazani, daga damuwa da ɓacin rai, wal ajiz wal kasal, Allah ka tsare ni daga gajiyawa, ka tsare ni daga kasala, wal bukhul wal jubn, Allah ka tsare ni daga rowa kuma ka tsare ni daga tsoro, wa dala'id dayn, Allah ka tsare ni daga nauyin bashi, wa ghalabatir rijal, da kuma rinjayen mazaje a kaina. Du'a'ul karɓi, addu'ar da mutum zai yi inda yana cikin damuwa da ɓacin rai, ya yawaita faɗar wannan addu'a, ya dinga cewa:
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ya ce: La ilaha illallahu, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai Allah, al'azimul halim, Allah shine mai girma kuma mai haƙuri. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, rabbul arshil azim, shine mahaliccin al'arshi mai girma. La ilaha illallah, ba wanda ya kamata a bauta da gaskiya sai Allah, rabbus samawati wa rabbul ardi, shine mahaliccin sammai, shine mahaliccin ƙasai, wa rabbul arshil karim, shine mahaliccin al'arshi, shine alkarimu. Ko ya karanta wannan addu'a, ana karanta ta ita ma in an shiga damuwa, Allah yana yaye damuwar, sai ya ce:
اللهم
Ana karanta ta ita ma in an shiga damuwa, Allah yana yaye damuwar, sai ya ce:
اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت.
Ya dinga karanta wannan addu'a yana cewa: Allahumma rahmataka arju, Allah rahamarka nake ƙauna, fala takilni ila nafsi, Allah kada ka banni da kaina, tsarfata ainin, ko da kamar ƙiftawa ido ne, wa aslih li sha'ani kulla, Allah ka gyara mun sha'ani na duka, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai kai ya Allah. Ko ya yawaita faɗar wannan addu'a ta gaba ya ce:
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wannan shine addu'a da tasbihin da Annabi Yunus ya ta yi lokacin da kifi ya haɗiye shi. Allah ya amsa masa wannan addu'a ya fito da shi daga cikin kifi. Kai ma duk halin da ka shiga, ka yawaita karanta wannan addu'a, to Allah zai fitar da kai daga wannan hali mummuna zuwa ga hali mafi alheri. Ka dinga cewa: La ilaha illa anta, ya Allah babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, haƙiƙa ni na tsinci kaina cikin waɗanda suka aikata zalunci. Ko kuma ya yawaita faɗar wannan addu'a yana cewa:
الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
Ya dinga Allah addu'a yana cewa:
الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
Ya dinga Allahu Allahu Rabbi, ya Allah ya Allah, kai ne mahaliccina, La ushriku bihi shay'an, ba zan yi tarayya da Allah ba a cikin bauta, ma'ana zan kaɗaita shi da bauta. Du'a liqa'il adu wa sultan. Wannan addu'a mutum zai yi ta lokacin da yake jin zai haɗu da maƙiyansa, ko kuma zai haɗu da wani shugaba mai zalunci. Kafin ya shiga gurinsa sai karanta wannan addu'a ya ce:
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Idinga wannan addu'a in yana jin tsoron maƙiya ko yana jin tsoron wani mai ƙarfin mulki zai cuce shi, ya dinga: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allah muna tsoron wani mai ƙarfin mulki zai cuce shi, ya dinga: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allah muna sanya ka a cikin wuyansu, ma'ana Allah ka karya mana su, wa na'udhu bika min shururihim, Allah muna neman ka tsare mu daga sharrin waɗannan mutane. Ko kuma ya dinga karanta wannan addu'a in yana jin tsoron wani zai cuce shi, ya dinga cewa:
اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل.
Ya dinga karanta wannan addu'a ce: Allahumma anta adudi, Allah kai ne ƙarfina, wa anta nasiri, kai ne mai taimako na, bika ahulu, gare ka nake neman kariya, wa bika asulu, gare ka nake wato kai hari, wa bika uqatil, kuma saboda kai nake yaƙin kare addininka. Ko ya dinga karanta wannan yana cewa:
حسبنا الله
Kuma saboda kai nake yaƙin kare addininka. Ko ya dinga karanta wannan yana cewa:
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ce Allah ya ishe mu, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Du'a man khafa zulma sultani, addu'ar da mutum zai yi in ya ji tsoron wani shugaba mai mulki zai zalunce shi, sai ya karanta ya ce:
اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كن لي جارا من فلان ابن فلان، وأحظى به من خلائقك، أن يفرط علي أحد منهم أو أن يطغى، أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى، أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت.
Sai ya ce: Allahumma, ya Allah ta'ala, rabbas samawati saba'i, kai ne mahalicin sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, kai ne mahalicin al'arshi mai girma. Kulli jaran, Allah ka zama mai makotaka gare ni, min fulani bin fulani, ka zama mai kariya gare ni daga wani ɗan wani. A nan sai ya sa sunan wanda yake jin tsoron, ya sa sunansa, ya sa sunan babansa, ya ce ina neman Allah ka zame min jaran mai kiyayewa, min fulani bin fulan, daga wani ɗan wani, wa ahzabihi, da kuma rinjin daga wani ɗan wani, wa ahzabihi, da kuma rinjinarsa da jama'arsa, min khala'iqika, waɗanda suke su ma halittunka ne, an ya furuta alayya ahadun minhum, kada wani ya zurfafa zalunci a gare ni, aw ya ɗaga, ko kuma ya ɗagawa a kaina. Azza jaruk, Allah wanda ya maƙotaka da kai ya ɗaukaka, wa jalla sana'uk, yabanka Allah ya buwaya, wa la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai kai. Haka dai in yana tsoron wani zai cuce shi, ya dinga karanta masa wannan addu'a, Allah zai kare shi daga cutarsa. Ma'aikaci ne za a cuce shi a wajen aiki, ɗan kasuwa ne za a cuce shi a wajen aiki, malami ne za a cuce shi a makaranta, ya dinga karanta wannan addu'a yana sa sunan wanda zai zalunce shi a inda kalmar. Malami ne za a cuce shi a makaranta, ya dinga karanta wannan addu'a yana sa sunan wanda zai zalunce shi a inda kalmar fulani ta zo a ciki, sai ya ce:
الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر، أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك.
Ya ce Allahu Akbar, Allah kai ne mai girma, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a, Allah shine mafi buwaya daga dukkan bayinsa gaba ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu, Allah shine mafi buwaya daga abin da nake tsoro, wa ahzaru, da abin da nake kiyayewa. A'udhu billah, ina neman tsari da Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wanda ya cancanci abauta da gaskiya sai shi, almumsiki samawati, wanda shine yake riƙe da sammai as-saba'i guda bakwai, an ya ka'ana, don kada su faɗo, alal ardi, akan ƙasa, illa bi iznihi, face da izininsa, min sharri abdika fulani. Anan sai ka sa sunansa, ka ce daga sharrin wani, ka ambaci sunansa a wajensa. Min sharri abdika fulani, anan sai ka sa sunansa, ka ce daga sharrin wani, ka ambaci sunansa a wajen kalman wanan, sai ka cire ta ka sa sunansa. Min abdika, sai ka faɗi sunansa, wa junudihi, da rundunar da yake tare da ita, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa ashiya'ihi, da jama'arsa, min aljinni wal insi, daga aljanu da mutane. Allahumma kulli jaran, Allah ka zame mun mai kariya, min sharrihim, daga sharrinsu. Jalla sana'uk, ka zame mun mai kariya, min sharrihim, daga sharrinsu. Jalla sana'uk uk